Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba kuma kamar yadda aka sani. A yau ma da kun ga wannan da kun san an zo kitan fitina, da kun ga wannan ɗan hannun ya ɗaga haka. To yanzu kuma ina tare da Kaddara ta Autan Ɗan Banza a cikin iyalan Mamman, wato ɗan sai inda a ɓangaren Jamusawan dambe su muka ƙara shiga bayan mun kawo muku sauran hira. A cikin in aka yi magana Autan Ɗan Banza, wato da an kawo cikin yaran Autan Ɗan Banza a san ne a baya in aka kira Ramadan to sai an kira fa Kaddara. To amma kuma jama'a an ji Kaddara shiru, da za ka ga Kaddara ya buge wani Kaddara a can, to yanzu kuma ga Kaddara ne, za mu ji me ke faruwa. Kaddara, ga 'yan kallon ka.
To, ba dai abin da ke faruwa ya dai alkhairi.
To ka gaishe da 'yan kallo kafin mu je kai tsaye.
To ina musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato, ina musu barka da yau kuma ga mu da kasancewa da su.
Ga mu a filin daga.
Ga mu a filin daga to da fata daidai.
Kaddara, na san ka a da can ana haka ake ta gida da kai.
Gaskiya ne.
Ana ta fafatawa har gashi an kawo yanzu Kaddara. Kaddara Haƙuri ne.
Haƙuri ne dai.
Dama abin da ke son tambaya, me sirrin? Ga masu kallo.
Sirrin? Gaskiya tun ina yaro nake dambe. To kuma gaskiya dambe ta shiga raina, bayan da a ce wai zan haƙura wai in ce wai ba zan iya ba. Kuma mahaifina ya nuna yana son sana'an nan, yasa har na haƙura da tun ina yaro ina yin ta, ina yi, ina yi, ina yi. Ka san abin da haƙuri bai baka ba, rashin haƙuri ba zai baka ba, ko ba haka ba? To tun ina yi ina ganin nasara, na ga to lokaci ɗaya Allah Ubangiji ya sauya rayuwar. Na ga yanzu idan na taka dambe ba a yin sakan ɗaya zan ji ihu. Wata zubin ma da na taka zan je na taka kawai zan ji ana buge. Wani kisan ma ni wallahi ba sani nake ba. Sai dai ji ƴan kallo sun yi ihu. To na ji ƴan kallo sun yi ihu, to ni
Sai ka riga sai ka san abokin bugawa ba tsaye ya kwanta.
Yauwa, haka nake to ni.
Kai gadon damben ne ko kuma dai kawai daga zuwa kallo ka fara koya?
Gaskiya na yi gadon ta ne.
A wajen wa?
A gurin Ebola, dan mahauci ne shi ma, ni ma mahauci ne.
Eh. To amma
Ka san mahauta ne suka gada dambe, ba wai kawai dan kana kallon ta kana mota nata za ka ce kawai kai za ka yi. A'a, wanda ke fawa to shi ya gada dambe, dambe ke yi da shi. Amma ni a gurin Ebola da Isu da Autan Sikido duk ƴan uwana ne, kudawa ne. To Allah ya ba zan buga kuɗin ba ne ba, arewa nake so.
To me yasa baka an sunan Ebola ba?
Kai, ai kuma gaskiya
Yawanci ƴan uwantaka ta jini ce wannan, kuma a yaƙin dan hannu ka zaɓi?
Eh, na zaɓa gaskiya.
Ka zaɓi arewa.
Na zaɓi arewa.
Kaddara, kamar fa idan ƴan gurin waɗa suka ji ka ce mahauta su ne gadon dambe, duk wanda ya zo kana so ka ce ƴan gurin waɗa hayan dambe suka yi kenan, ba su gaji dambe ba. Kalle amma ba ni za ka
Haye suka yi. Haye suka yi da a ba mu muka gaje ta, su waye suka yi? Ƴan kalan dangi ma. Ana ƴan kalan dangi ne ai.
Gurin waɗa?
Iya ce. Ƴan kalan dangi ne, mu muka gaji dambe. Dambe ta gaje mu.
To amma an ga cewa ƴan hayan nan kamar an ga har kuna jin tsoron su, ba kwa so yanzu da an kira gurin waɗa gaban a zama ni yawan ji ko gaban ka faɗi ba, ka san haka nake ji idan na kira ɗan dambe in ji gaban mutum, kai ban ji gaban ka ko kai ma gaban ka fara bugawa da aka kira su.
Ha ba. Ai kawai na gaya ma in na fito kawai na fito. Ai ba wani sauya zuciya wai dan na ganka in ce wai dan ji tsoron ka ko in ganka a cikin riga ko ba dan ba za mu da kai ba. Ai daga lokacin da zan ganka, daga lokacin zan ji bawon da zan zo in kama ka ma mai dambe, ba tsoro wai in ce wai zan ha ba.
Kaddara, wani kisa ne ya fito da Kaddara duniya ta san shi? Wani kisa? Ka san kowane ɗan dambe akwai wanda zai buge suna. Waye ya gagara? Daga wani ɓangare yake? Yaushe ne ka kai shi ƙasa kuma sunan ka ya fito? Za ka iya tuna waye?
Gaskiya suna da yawa, amma ya zaɓo mutum ɗaya wacce na masa duniya ta ƙara sani na sosai.
Waye?
Corona. Shi ne duniya ta ida sani na sosai.
A wato Bakure.
A kan shi.
A ina ne?
A Kano.
Wani ya me ya faru a ranar?
Ranar ina gani, na gani ina yaro, shi yana babba. Na ga to dama ai damben zara ce. A ina zuwa na kama yi. Kawai ya kashe ni da mari, ina jin ya kashe ni da mari kawai ni ma na riga shi. Ciyama ya ce ba faɗa a ɗaure hannu, muka yi ranar ba kisa. Sai da ya tai gawan bature ya tai yawon sa ya dawo, yana dawowa ranar na kama shi muna yi kau. Allah ya bani sa'a na kwantsame na bayi guri. To tun daga ranar yanzu inda ka san mahaifinsa in ya gani tsoro na yake ji. Wallahi tallahi.
Kudawa ba su ji ba.
In corona muka haɗa ido da shi, inda ka san mahaifinsa ya ƙi jini zai garo ya gani a gabansa. Wallahi ya ƙi jinin wannan abun. Amma ni Ba wai ina wai shakkan sa ba ne ba a
Ba kuma ba zalunci kake ci ba, kake so ka ce ba zalunci kake ci ba, kawai haka nan Allah ya sa ka hukunta dukan uba da ɗa kai mashi.
Yawwa, dukan uba da ɗa na masa, ba ruwa na, shi ma in ya samu haka zai mun, ya sa ni na riga shi yi.
Kudawa, dan Allah a taimaka. Kudawa a taimaka. Kafin nan wani ya samu wasu kuɗaɗe masu kauri, ga kaddara na gidan nan, corona mana gidan nan ko?
Yana gidan nan.
In an sa dan ba za ka gudu ba?
Haba.
A'a, in an sa ba za ka gudu ba, saboda ai matsalar ka a sa ka gudu, in an sa ba za ka gudu ba?
To wallahi ba inda zan je. Ai inda na aje ƙafata a nan, inda na aje ta ɗin, to fa a nan fa za a yi, ba wani batun ja da baya.
To kudawa gare ku, ko ma ba wanda ma ke sai gidan man, ga dai corona, ai ga kaddara, kuma corona na gidan nan. Kun buga da mai kacau kacau.
Eh.
Ya kaji shi?
Ai gaskiya nan sai bai zo jikina ba, amma gaskiya na gwada masa ina da wayo.
Eh, shi kuma ƙarfi na ƙarfi a gine yake.
Kai kai, gaskiya ya ci ya ƙoshi kai, wallahi yanda ka san turkiya ne.
Ok, ka ji inda yake ko? Corona ne zan iya cewa wanda ta shi ka ƙara suna ka buga a ɓangaren kudu. Gurmaɗa wace ɓanna ce kai wadda take ganin cewa ƙila gurmaɗa daga wannan za a iya cewa har yanzu corona nan a nan wuyansa ya tsaya masa a nan, ƙila ka ci zalun su ma ko su tukuna har yanzu ba a je kansu ba?
Su gurmaɗa?
Eh.
Ai su gurmaɗa na ɗan musu ɓarna gaskiya ba laifi, iya abin da na ga zan iya.
Kawo yanzu dai.
Eh.
Kamar waye da waye ba ban su?
Na buge Buhari.
Eh, Buhari da ya bugi ogan Ramadan?
Eh, na buge su a Katsina.
Ta.
Akwai wani shagon Audun Tunga ma wanda irin ƙafansu ɗaya da Audun Tungan.
Eh.
Ƙafansu ɗaya, tafiyarsu ɗaya ma kai zan ce.
Eh, ƙarfi ba?
Ƙarfi za a gani shi ma dai ba laifi, kututture ne za a gani shi ma.
Eh.
Shi ma an zo na ɗauke shi a damben gasa.
Eh.
Sai wasu yara da aka yi ta min dai ga su ga kamar su ne dai kai, na ga abu bai ci bai cinyewa. Haba kawai na kai.
Kamar garin?
A ya za in bari? Ai a nan na ƙara kafa turke na, na ce to a nan fa za a yi wahala fa. Wallahi. Ai ni kawai haba.
Kafin in sallame ka, akwai inda man suke cewa in an taɓa Mai Takwasara a gurin ma da su aka taɓa, za su iya yin sun ɗauko wannan fansa. Haka zalika idan ka koma kudu, akwai inda man za su ce duk wanda ya taɓa kan Ebola suna nan sun biyo lissafi akan shi ko na makamancin su. Lissafa wa 'yan kallo waye idan aka taɓa ko an riga ma an taɓa ɗin abin na nan na ranka.
Ai an riga an taɓa.
Wa aka taɓa maka?
Gaskiya an taɓa min mutum ɗaya zuwa mutum biyu.
Waye da waye kuma?
Autan ɗan Bunza da dogon ɗan Bunza. Sai Ramadan shi ma cikon na ukun.
Da an taɓa maka su?
An taɓa min su.
Suwa suka taɓa su kuma yanzu me ake ciki? An yafe?
Yanzu me ake ciki?
Eh, wasu wa suka taɓa? Fara gaya ma 'yan kallo tukunna.
Kaga na ɗaya dai Mai Takwasara ya bugi kan Auta. Ko ba haka ba?
Eh.
Dogon ɗan Bunza sun yi dambe da Mai Takwasara. Ƴan bana bakwai wanda suke ganin ƙarfin su ya kawo sun yi dambe da Auta haka, irin su ƴan Sama'ila, su waye haka, su Bahagon Dage, su waye, su na Dada, ga dai su nan da dai a kuɗin barkatai. To ni duk irin wa'annan in Allah ya yarda in ƙarfi na ƙara kawowa, to duka wannan duk zan bi su a hankali a hankali.
Su waye Yanzu ka kira sunan Mai Takwasara, na san dai ba so kake ka je kan shi ba. Mu fara koma saboda ka san ni abu ya haɗa da Mai Takwasara ya haɗa da Ramadan. Ka gane? A kuma kana an ce a taɓo shi a ban, ka san dalili? Saboda san ƴan ba sa bari ne su. Da an buge su tsaba da an buge su kuɗi za a samu. To na so in ji mutum ya ce zai buge su. Mai Takwasara kamar ka ce ma ɓanna abin ya damun ka. Shin za ka rama ne ko kuma shi wannan kasancewa ƙarfin ba zai je wajen ba?
Haba, zan rama in Allah ya yarda mana shi ya kan shi.
Akan wa? Takwasaran?
Akan Mai Takwasaran, ai ba shi kaɗai Allah ke so ba, mu ma Allah yana son mu.
To na ji ya buge, sai waye an buge, wa ya buge Ramadan da Lima da ita ke za ka rama?
Ka gaskiya garkuwacin da ya buge ni ya ma Ramadan kisan da gaskiya fa in dai da halacci wannan ɗan gaskiya bai cancanta in bar shi ba. In dai da rai garkuwacin, in dai da rai da lafiya bai dace in bar shi ba.
Nan ya kamata ya kalla saboda a san daga sakaki, saboda in ka Eh.
Da gaskiyar nake yi. Ni garkuwancin da in dai da rai da lafiya in Allah ya yarda yanda ya buge kan Ramadan ni ma yana bugi kan shi. Ni ba ma kanshi zan buga ba, san ƙwansa ma ni zan buga. Kamar mai ma dai kenan.
Ka taɓa damba da Manu?
Ma ni ban taɓa dambe da yi ba.
Amma ba ka ganin cewa ɗan kallo zai ce tsaurin ido ne, ya kamata ka fara da ƙasan nan, wato ka fara da Manu ya zama shine wato ma'auninka, idan ka ci Manu to lallai kam ka tafiya ta tafiya, ba ka ganin saman nan zai ma tsauri, ba ka fara da ƙasa ƙasa ba?
Ai baka san me ya faru ba.
Eh.
Ai ni Manu ai kamar ruwa ci mutum ne ai.
Eh.
Ni Manu in dai Allah ya yarda damben mu da shi na farko To ranan kowa zai gane matsayin shi. Ni in na kama yi ba zan gudu ba. Na san in da ba zan iya ba, ana ba zan kama yi ba. To ranar da za mu yi dambe da shi fa ya sani ba gudu ba ja da baya.
Manu gare ka.
In ya bige ni ya bige ni, in bai bige ni ba kawai bai bige ni ba, in na bige sa na bige sa.
To yanzu da Manun da garkuwan wanda zaka fara, wa kake so, wa kake fata Allah fara haɗa ku da shi?
Ni wallahi Allah babban nama garkuwan yayan nasa.
Kake so?
Iyasin.
Wani zai ce dan kaga garkuwa baya maraba ne, amma Manu na maraba. Anya ba za mu tsaya mai haɗin gwiwa ba mu bugi kan Manu, ni da kai mu haɗu? Abin da yasa kake cewa ni da kai mu haɗu, saboda ni moshi zan yi sai ya bayyana wa duniya cewa shi ma matsayin nashi yana tsoron ka ne kuma tsoron ka, saboda ni na fi so a yi ko a buge ka a kalla a wani tashar da ake kallo. Ka gane, ko kuma shi ka buge shi a ƙara a tabbatar cewa ka cika da ƙaurin ka ake ciki.
A to ai ni yanzu dai gaskiya yanzu ni dai faɗa ma.
Garkuwan cikin dai.
Garkuwacin da nake hari gaskiya. Gaskiya ba wani ɓoye-ɓoye, shi ma ni ko kiɗa ba taɓa haɗa mu da yi ba. Amma ko yau aka haɗa damben, wallahi ba zan ce ba na yi ba, yana ɗaure hannuna.
Ƙalubale ga Labaran ɗan Gwamba. Labaran ɗan Gwamba, in kana kallon mu ƙalubale gare ka. Kiɗan ne baka iya baka ɗago ba ne ba ko ne ko ma mai inda kana kallo kai ma ƙalubale gare ka. Gurin ma ɗan ƙalubale gare ku. Sannan arewatawa idan kun ga shi ya shirya shi dai kan ya gama, kai ka gama naka shirin sai da taimake ka.
Ai a shirye nake, bari in ce Allah Ubangiji ya taimaka mana gaba ɗayan mu.
Su ma arewata kuma su taimake ka, za su kai ka shirya ka gama.
Yawwa. Ni na already dama a shirye nake.
Ko kuma gurma da kawo shi dan ido ina ga sallama kai kamata in yi, saboda kaka ɗebo abin da yawa. Na ji ka an je ga Mai Takwasara, an je ga garkuwar da bari mu fara a fara da ƙananan masu kallo. Za mu ci gaba da tattaunawa da wato kaddara na watan ɗan banza, dan na san ya ce mutane uku ne aka buge, kuma zan ji wanda ya buge auta wanda yake so da wanda ya buge dogon ɗan banza. Amma bari mu fara da wannan ƙananan ƙananan. Duk wanda yake an ƙalubalance shi to fa gare shi ya dawo da wannan martanin. Ku ci gaba da bibiyar mu a waɗannan kafofin sada zumuntan TikTok, Facebook da kuma YouTube domin kasancewa da shirye-shirye yadda da 'yan dambe kuma da ma shi irin damben da muke kawo muku. Suna Abubakar Adam Funtuwa, na baku lafiya.